Ki samu zuciyar baƙin sa sai a yayyanka ta, a yi mata yanka, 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 yanka. Za a yi gutsi-gutsi da ita sai an yi yanka guda 82. Yauwa, yanka 82, sai a samu allurai guda 82. Duk allura guda ɗaya a tofa mata yasin ƙafa ɗaya sai a tsira. Duk allura ɗaya yasin ƙafa ɗaya sai a tsira, sai an kammala gaba ɗaya. Sai a ba dai mallakar mijin yake so, kina son asiri na mallaka na yankan shakku. Eh, kina son in dai kika mallaki mijinki ya zamana kin riƙe shi a tafin hannunki, ya daina kula duk wata mace ko da auri saki yake, yana yawan aure, ya auri waccan ya saki wannan. Kina so ki mallake shi ya daina kula duk wata ƴa mace a duniya. Ya zamana ke ɗin dai, ke ɗin dai, daga ke sai 'ya'yanki. Duk inda ya je in zai shekara ba ku haɗu da shi ba, ba zai sake ganin wata ƴa mace ta ji ta burge shi ba. Babu kuma macen da za ta ƙara ganin shi ta ji ta burge shi ko kuma ya burge ta. Ba shi babu ƴa mace. Kamar yadda ɗan adam ba zai iya auren gawa ba, to kuma ba zai iya jin yana ƙaunar wata gawa ba. To haka babu wata mace da za ta ji a zuciyarta tana son shi. In dai mace za ta ji tana son shi, to mace za ta iya ganin gawa ta tubure ta ce he an ɗaura mata aure da wannan gawar. In dai zai iya ganin wata mace ya ji yana son ta bayan ke, to zai iya ganin wata gawa ya ce dole a ɗaura mai aure da ita. To wannan asiri ne wanda mallaka ne, ɗaurin baki ne, firraƙu ne tsakanin shi da duk wata ƴa mace. Wannan asiri ne wanda gaskiya ba mu sake shi wai don wani ya yi don ya ƙuntata ma wani ko ya cuci wani ba. Mun saki wannan asiri ne sakamakon akwai maza daban-daban waɗanda za ka ga matansu suna ta ƙoƙari su ga sun faranta, sun yi kaza, sun yi kaza, amma mazan sam ba sa gani da sauransu, sai wulaƙanci da tozarci. To sai ku daure ku aikata wannan asirin. Yauwa, in aka gama wannan tofawa an tsira allura jikin wannan abubuwa. In aka kammala sai a je a samu rami babba, a haƙa rami sai a zuba wannan zuciyar da alluran nan duka, sai a tofa sunan wanda ake so a yi ma wannan mallaka. Yauwa, a tofa sunan shi sau 82. Kaga an samu zuciyar baƙin sa an yanka ta, an yi mata gutsi-gutsi sau 82, an tsira allurai da yasin ƙafa ɗai-ɗai, da allura ɗaya yasin ɗaya an tsira, sai a je a yi wannan rami sai a zuba su duka, sai a tofa sunan shi sau 82. Yauwa, sai a mai da ƙasa sai a rufe, sai a tsaya kan wannan ƙasar sai a karanta yasin ƙafa 82. Yauwa, da an karanta wannan yasin 82 sai a samu abin yanka mai ƙafa huɗu. Eh, abin yanka mai ƙafa huɗu, ko akuya ko ɗan akuya ko rago ko sa ko raƙumi ne, sai a yanka shi jinin ya zuba a kan wannan ƙasar ramin da aka rufe wannan abun. To in dai mallaka ne namiji, inna lillahi, wannan asirin sai kun yi shi za ku ba da labari. Mu kam mun riga mun yi, mun ba da an yi kuma alhamdulillahi. Yanzu ma akwai wata mata da ta sami mata wannan aikin, kuma kamar da kuke gani mun gabatar da aikin. Ya sa ma muka ce bari mu ɗauki hoton aikin mu gabatar da shi saboda mu sake jaddada bayani akan wannan asiri mai albarka, domin ba mu taɓa kawo wannan asirin a wannan gidan ba sai yanzu. To wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh al'ummar faɗin duniya.
Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.